Ali Kansila babba kenan a nan cikin jihar Sokoto, da Baba Dan Moyo ya ɗauko waƙar shi. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha ta Jaruman Dambe TV a yau 10 ga watan 8, 2026. Ga dambe nan an taka tsakanin Shagon Kosilaye na kudu mai wando bula, sai Dogon Bahagon Zayyanu mai wando siminti na Gurmaɗa, da Shagon Kosilaye yawa Dogon Bahagon Zayyanu kisa biyu a wannan gida.
Shi ne ma Dogon Bahagon Zayyanu kisa biyu a cikin wannan gidan ne da suka yi.
Dogon Bahagon Zayyanu, Shagon Kosilaye.
Nan dai a wani wuri ko ma wani wuri ka zauna. Wato ba ka bari yi magana in ja ni na nan bi tare ka.
Ga damben nan dai.
Ina Umaru?
Shagon Kosilaye.
Ba ga Umaru, ka zo nan. Ina Jino Ramadan, kai ma ka zo. Ko tsaya can ma. Ina Umaru, zo nan. Yana da kyau ku sani. Kun tuna Jino Ramadan ya watsa masa miyau. Ga damben da ana watsa miyau, ana tsone ido. Amma duk mun jaye shi saboda mu ba jahilai ba ne.
Inna lillahi. Shagon Kosilaye ya kawo mugun farmaki.
Don haka idan akwai hukunci wanda ya shahi dambe, ku bamu da shi. Wannan zage-zage da faɗi-faɗi bai samu ya ko kun yi sai mun yi. Rabali ya yi ƙoƙari ya ba da red card sannan.
Inna lillahi.
That red card signifies
A fara ɗauki ba daɗi.
Ina Umaru ba haka?
Dogon Bahagon Zayyanu.
Sai ku ta zage uwayenku, kuna ta zage mu. Nan babu wani abu, iyaka ƙoƙarin mu na muke yi.
Ga damben nan dai.
Bai kamata wani abu ba, ku tsaye ku gani shi me za a yi. An yi kaza, sai shi me za a yi.
Shagon Kosilaye. Dogon Bahagon Zayyanu.
Kaɗe kaɗe da duci da kujeri, wani irin to in ka fashe min kai, Allah zai ƙyale ka.
Inna lillahi. Ana bakin dambe wallahi.
Babu Zayanu, kana neman fansa. Ga ɗan kansila suna baka labari cewa Kusila shege ne, ya buge ka gidan ga sau biyu, kana neman fansa. Ya ce ka natsu. Ina Babu Umaru?
Inna lillahi. Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Shagon Kosila ya arsana a horo.
A sha ruwa, a sha ruwa.
Subhanallah.
Tashi tsaye.
Wallahi da ɗaya kai yana slow motion da komi wallahi. Masu kallon mu, ga dambe na tsakanin a Garkuwan Ɗan Mutuwa mai hula a kan shi na Jamus Sai Auta Anadiya mai bakin wando na Gurmaɗa.
Jamus shi ke da hula.
Inna lillahi.
Wallahi yanzu da mamar hannu.
Ya mamaye Autan Anadiya, ya zuba mai hannu wallahi.
Autan Anadiya garkuwar.
Inna lillahi.
La ilaha illallah.
Inna lillahi.
Autan Anadiya. Shagon ɗan mutuwa.
Inna lillahi.
La ilaha kayya.
Ana bakin dambe.
Wallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi kai Autan Anadiya.
Ana bakin dambe wallahi.
Alƙalin wasa ya ce su ci gaba.
Ga damben nan dai. Garkuwan ɗan mutuwa, Auta Anadiya.
Autan Anadiya.
Wai shi abin na yi kitso ya koma, ka koma a daga Grace, Sha'aban Grace ba Allah ko ba to kun tare.
Ga damben nan dai.
Da kai da dogon dogo. To ama eh ko sula da shi da dogon da hakan sai ya
Anya.
Kai da wa zaka da?
Inna lillahi. Ana bakin dambe wallahi.
Wuta.
Inna lillahi. Ana dambe.
Wallahi shi ma
Inna lillahi.
Dan mutuwa kana shiga ba daidai ba wallahi.
Ana bakin dambe wallahi.
Ka san ana diya, ka san wanda aka ce ma ana diya ne uba. Kai, kai, kai!
Inna lillahi. Kai malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An yi bakin dambe wallahi. Masu kallon mu, ga damben nan an dawo turmi na biyu na wannan dambe tsakanin Auta Anadiya Da a Garkuwan ɗan mutuwa.
Roget.
Nan dai turmi na biyu da aka riga aka a halin yanzu. Na wannan dambe tsakanin a mutuwa da shi da
Shekari ya san da aka suwa.
Damben nan dai.
Wato Autan Anadiya.
Eh, hau mashin mana.
A turmin farko dai an yi wani mugun dambe.
To yan dambe, yan damben Gurma da yan Gurma da na complain, ku jaye.
A damben nan dai.
Baka dambe ko ka na da hannunka baka dambe. Wannan na gaya muku, ku jaye kayi in buje ku yan Gurma da ka complain.
Inna lillahi.
Ku jaye, ku yi ba mana a kan keke yana gani.
Ga damben nan dai.
To ga ya canza ni ko to.
Garkuwan ɗan mutuwa, Auta Anadiya.
Ɗano ya yi sauri a dawo da Allah. To, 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 ana jiya hauka ɗaya kaka bugu wallahi. Wallahi ina jin Ana jiya kana bugu hauka.
Inna lillahi.
Ana jiya sai haka yi bugun ƙwarai wallahi.
Kowa na samun wani ba.
Hauka ɗaya kaka bugu.
Inna lillahi.
Kai, kai, dambe, dambe ka ce wallahi. Na rantse da Allah. Dambe ya ce wallahi. Wallahi. Waɗanda matasa
Eh.
ba wannan kansila gobe za ka yi dambe.
Inna lillahi.
To, a raba wannan dambe haka ne.
Kai. Na ja mai, inna lillahi. Wallahi na hajiya mai kankana ya kisa. Wallahi na hajiya ya ɓanna. Wallahi na hajiya mai kankana ya sufar da shi. Ga dambe an shiga tsakanin a Bahagon Biyu Sama'ila
Riga an taka tsakanin Bahagon Bello Bangaren Jamus shi ke da bakin wando, sai kuma Bahagon Agan Tsare na ɓangaren Gurmada.
mai bakin wando. Bahagon Bahagon Agan Tsare.
A ruwan kasa.
Bahagon Biyun Sama'ila.
La ilaha.
To, a bar koko a yi dambe.
Ga damben nan dai.
To, to, to.
Bahagon Biyun Sama'ila. Bahagon Agan Tsare.
Kashi, kai ma yanzu ka hana nama. Kai, kai, ka ɗauko kes mai kyau, ka ɗauko Bahagon Biyu, Bahagon Biyu, kai, shi ne, kai, kai Bahagon Biyu, kana bugun banza, ka jama'a. Amma da yaran gada ana jira da ɗan mutuwa sun yi dambe.
Ba a ma dambe gidan da iri ne da Allah a taimaka musu. Kun gani ba su samun damar yin dambe.
Bahagon Gantsare, Bahagon Biyu Sama'ila.
To, ina Bahagon Umaru? Bahagon Umaru.
Ga damben nan dai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Kayi yi magana akan Bahagon Umaru. Ku yan kallo, wai ku menene matsayin ku? Ya za a zo mutum babban mutum kamili mai iyali a yi magana ɗaya a yi biyu? Wannan Bahagon Umaru, abin da ya aikata jiya ba daidai ba ne, amma kowane ɗan adam yana da weaknesses wanda Allah ya yi. A nan gidan da kowa ya san ƙa'ida ta ba a shiga a ceci wani wurin dambe. A ƙa'idar mu tana duniya gaba ɗaya ta constitution, ba a ceto. Yanzu da damben gasa na ya haka da shi in yana cikin gasar da mai gasar da su fita. Don haka referee ya baka red card. Wannan red card tana standing for 10,000 naira. Mu kuma mun yi ma Umaru tara ta 30,000. Idan aka kawo 30,000 za a baka. Mun ji daɗi jiya cikin ana ganin ka mahaukaci, ba kai ake mahaukata ba, ka yi mutunci. So Umaru ba hali ne ba ne, ya wahala da mun gidan nan, babu abin da bai ba. Ba haka gurma da ta Najeriya da ta jihar Sokoto da masoyan Malam Umaru zai ba da ₦30,000. Su ne tara, babu hana ka dambe, amma ba za ka yi dambe ba sai an ba da 30,000. Kuma duk wanda ya malaihi jiya, don Allah shi ya kuri, ɗan adam ne, an sha buge shi, ya sha bugewa. Na tabbatar da jin saboda sauƙin da mutane kai shi ya sa ba a faɗa ba. To, wannan shi ne. To,
To masu kallon mu, kun dai ji wato.